Wato MD ya ɗora, akwai sanarwa ta musamman, musamman ma masu sauraron mu a daidai wannan lokaci, za ku iya bibiyar mu ta www.masstv.com.ng, musamman don ganin yadda muke tattaunawa da mai girma, wato babban manajan darakta na hukumar tsara birane ta jihar Kano, Architect Suleiman Abdulwahab, a daidai wannan lokaci. Wanda kuma za su iya bibiyar mu ta shafin sada zumunta, wato Facebook kenan, za su iya bibiyar mu akan @masstv4u. A ranka daɗe, muna tattaunawa akan abin da ya shafi harkar shari'a na wannan gida.
Na'am.
To za mu iya so mu ji menene kuma na gaba a cikin tsare-tsare ko kuma ayyukan ita wannan gida.
Good. Banda shari'a sai magana kuɗi.
Na. Wanda sai da su ne za a tafi da al'amura.
Ka san duk masu gidan rana. Yawwa, sai da kuɗi. In ka ce a je a rushewa ne gida saboda wani ya masa gida akan gidansa. To ai mota sai an zuba mata mai. Da farko ma dai sai da mota.
Na, sai an mallaki kayan aikin tukunna.
To wannan motocin suna da tsada. Sai ka ji guda ɗaya miliyan 20, miliyan 25. Sannan ƙarfin ta guda ɗaya in ya karye, sai ka ji ana zancen kuɗin wata ƙaramar mota.
Wata motar na.
100,000 kaza za ka ji.
To kaga dole sai da kuɗi aiki zai tafi.
To su kuma finance, su kuma su suke kula mana da harkar kuɗaɗe.
da harkar
Akwai abin da ake cewa overhead. Idan aka bamu, duk wata ake bayarwa.
Wanda ita gwamnatin jiha ita take saka wannan kuɗaɗe.
Yawwa. To da wannan muke amfani sai mu yi maintaining duk wannan kayan aiki. Akwai ma'aikata da ake cewa marshal. Su ne wadda za su je su bi gurin aiki na ajiye aikin. Su casual ne.
Ba ma'aikata ne na dindindin ba.
Yawanci ba ma'aikata ne dindindin ba. Saboda suna da yawa. Kuma ka san yadda ake fama da ana tsitsitsi akan kuɗi.
Gaskiya, musamman ma a wannan lokaci da ake fuskantar matsalar tattalin arziki.
Yawwa. To duk da wannan sai ka ga mun yi ƙoƙari dai ana ta ragewa, kuma su ana samun su aiki, matasa ne.
Kaga an rage wato zaman kashe wando.
Yawwa. To finance su suke kula mana da wannan Ɓangare.
ɓangare.
To sannan kuma akwai personnel management, wato su ne DPM. Su ne masu kula da ma'aikata.
Ma'aikata, ɓangaren zartarwa kenan.
Zartarwa. Kuma in ma'aikaci abin da daidai ba, za a masa nasiha. Ko a rubuce, wani lokacin za ka ga an rubuta mutum takarda ce abin da kai ba daidai ba ne. Shi kuma sai ya rubuta cewa to in Allah da wani abu za a sake ba. Kaga shi kenan an samu salaha.
An samu zaman lafiya.
Yawwa, maimakon a bari kara zube.
Gaskiya.
A mutum ne baya zuwa aiki sai a kira shi, wane eh baka zuwa aiki, ya me ya faru? A wallahi kaza kaza, zai faɗi hujjarsa. A to kar ka sake.
Haka.
In aka kwana biyu in ya sake sai a sake kiransa. Wane a kwanakin baya baka zo Yawwa, eh.
An yi kaza.
Naturally mutum bai cika karɓar laifinsa ba.
Haka.
Haka Allah i mutum. Ko da abun kai kai.
Sai ya yi ƙoƙarin kare kansa.
Yawwa, sai ya yi ƙoƙarin kare kansa. To sai a nuna masa. Shi yasa ake rubuce. Sai a ɗauko takardar, to wane ka ga wani takardar nan.
Rubutun da aka yi.
Kuma gashi ma ka sa hannu cewa ai ka yi wannan. Da Allah a kula.
Haka.
A daina. Idan aka ce za a yi aikin nan haka, ai aikin sai ya sha wahala, sai ya ƙi yiwuwa.
Gaskiya.
Dole a riƙa kula da zuwa aiki. To kaga shi ɓangaren shi kuma finance, ai personnel kenan.
Personnel.
Mai kula da ma'aikata. To, waɗannan su ne dai a taƙaice.
Saboda lokaci, ba za mu iya bayyana komai da komai.
Saboda lokaci, Eh.
To ranka daɗe, akwai ƙudiri da muka fara ambatawa wanda kusan an fara cimma nasara wannan hukuma a zahirance. A kasancewar mu 'yan jarida mun ga wasu gurare da aka fara irin waɗannan ayyuka na bunƙasa kasuwannin jihar Kano, wanda mafi yawancin cunkoson da ake samu a jihar Kano ya ta'allaka da irin waɗannan gurare. To kuma ita wannan hukuma mun ga inda ta fara yin ayyuka aka kuma fara samun nasarori, wanda kuma hakan ya jawo ita kanta wannan hukumar ƙalubale da cece-kuce a gurin wasu wayanda wannan abun ya shafa. Wanda kuma su kansu al'ummar jihar Kano sun fara jin daɗi wajen ganin yadda aka fara samun wannan wato gyara da wannan faɗaɗa ko kau da wannan cunkoso da zamanantar da kasuwa. Ranka daɗe, yaya aka yi aka wato zartar da wannan aiki, kuma ma me ya ja hankalinka wajen ganin yadda aka kusan daɗe ana cikin wannan hali kuma aka zo aka ga bari a gyara shi?
To, ɗazu kafin na shigo nan, ɗakin da muke magana nan da kai, mun yi magana da general manager.
Na'am.
Nake cewa shi ɗan adam, hatta abin da zai ƙare shi. Idan ka ce sai ya baka go ahead cewa eh kai wannan abun, To wani abun ba za ka yi ba. Lokacin da muka zo, kullum na bada misali da wannan. Sai ban fi sati ba sai na buɗe rediyo haka ina tafiya mota. Sai na ji ana cewa, "I to ai ita KNUPDA ma ba ta aiki." Ce a KNUPDA? Wato a sai na ji Ba fi sati ba.
Kuma a kunnen shi a kunnen darakta.
Gashi nan Fanisau ɗin nan an je malam duk an riga an ba da, an yi fulotai, an ba mutane certificate da grant, kawai an haɗa su takardar banza mara amfani. Mutane kawai sun je sun yi musu gine-gine akai, sun ƙwace gurin ma.
To.
Sai ɗayan ya ce, "A to ai ita ma Kaduna ba za ta iya komai ba akan wannan abun, wannan abun ya fi ƙarfinta." In ce, "A to akwai matsala."
Sai ka ji kamar an ƙara ma ƙaimi.
Yawwa. Washe gari sai na shigo ofis. Sai na kira wa daraktoci na ce, "Ni fa kun ji abin da na ji." Suka ce an daɗe wannan abun.
Ana wannan
An daɗe ana nan maganganun, wataƙila kai yanzu ne hankalin. Ce, "A to ni kuma ba zan yadda ba. Sai dai idan ba ni ne a nan ba." In ce amma idan ni ne, ba yadda za a yi mutum yana yawo da certificate na gwamnati, yana yawo da abin da ake cewa letter of grant ta mallakin ƙasa, kuma a ce wani ya je an ba shi ginin wannan mutumin yana
Dole sai an kawo gyara. Ya hau kan wannan fili nasa ya yi
Na ce ba zai yi ba. Aka ce gurin ya zama gari guda. In ce wallahi ba zai yi ba. In ce ni abin da za a yi yanzu, yaya za a yi wannan abin a warware shi? Suka ce a tun da an yi rubuce-rubuce amma an yi nisa ma.
An yi nisa akan aiki Ya yi nisa akai.
Na ce good, ku ɗauko takardun. Aka ɗauko lauya da masu urban plan da yan development control, shi ban faɗe shi ma. Development control su ne masu yi rusau ɗin. Aka ɗauko takardu sosai aka nuna mun, ce ga layout ɗin nan, ga shi nan, ga encroachment da aka yi. Na ce to irin wannan ake ce ai rubutu ake cewa wannan abun is illegal. Na ce ƙwarai is illegal. Na ce to kai legal kai rubutu, wannan is illegal.
Tunda an yi shi ba akan daidai ba.
Na ce wannan is illegal.
To ya kamata legal ya gyara abun ya koma yadda zai zama legal.
Wallahi sai da muka yi wajen sati 3 ana wannan rubutu. A yi a duba a sake. Na ce abin da za ku kula shi ne kada a yadda a ci haƙƙin wani. Kada a yadda a zalunci wani. Ko shi mai gurin ko kuma wanda ba mai gurin ba. Dole a yi A ware tsakanin ƙashi da tsuga.
Tsakanin mai filin da wanda ya ginin.
Shi kenan aka gama rubutu aka kawo na karanta. Aka ce wannan in ka bada approval za a je a rushe wannan guraren. Ce to shi kenan. Ana kawowa na sa hannu. In ce a je a rushe. Tara mutane da 'yan sanda da marshal da waye ne da 'yan karota aka taru.
Aka tafi Aka tafi aiki.
Wallahi sai da muka rushe gida ɗari wajen 350. Wallahi 300.
Waɗanda aka yi su ba bisa ƙa'ida.
Ba bisa ƙa'ida ba. Waɗancan mutanen sun haƙura. Sai ga sun Yi mana.
Masu filayen.
Sai ga sun dawo gidan rediyo suna godiya. Da Allah wallahi mun Allah ya saka da alheri. Ai ba mu taɓa zaton wannan abu zai ba. Allah ya saka da alheri.
Da can suna ta ganin ba zai yiwu ba, sai gashi ba tare da sun nema ba kuma abin ya yi.
Waɗancan masu cewa Kaduna ba abin da za ta yi, sai gashi ana kai su kotu. To saboda Allah fulotin miliyan 10 ka je ka saida wani miliyan 2. Ai daga jima tsarin ba na gaskiya ba ne.
Bai daidai ba.
Haka aka yi ta kai su kotu, suke kai ta biyan mutane kuɗaɗen su. Ka ji ɗaya kenan? Na biyu, duk wanda yake bibiyar Bata, Kuroda, Sabon Gari ya san wannan gurin ba tsari.
A cunkushe.
Ya san an cushe, an cunkushe.
Dan idan zan iya tunawa, musamman ma hannun tafiya an gama ma rufe shi gaba ɗaya, dole sai dai abu hannu ɗaya.
Kuma is uncalled for, bai kamata ba. Ba wai babu gurin ba ne. Gurin yana nan. Kawai sai mutum ya zo har kan kwalta fa. Kawai sai ka zo ka kasa Kayanka.
kayanka.
To saboda Allah ana cikin wannan tsari, in gobara tashi ta ina za a ba a kashe wuta?
Babu.
Ba zai yiwu ba. Kai kanka sai abun ya shafe ka.
Gaskiya ka.
Wallahi ba irin maganar da ba mu yi da mutanen nan ba.
Irin wancan tsari da kai bayani na farko.
Mun gaya musu. Muka ce wannan abun is wrong, akan hanya kuke. Ce kun ku kanku wannan abu is not healthy for you.
Gaskiya zai iya cutar da lafiyar su.
Bai kamata ba. Mun ce bai kamata ba. Wallahi kawai sai suka yi biris. Ai an sha faɗa ba yi za a yi ba. Mun ce to shikenan. Sai muka zo ce to a legal sai ka yi aikin ka yi rubutu. A duba a gani meye authenticity, meye
Abin da shari'a ta tanada.
By law. Ya ce wallahi they are illegal squatters. Ce to shikenan. Tunda illegal ne mu za mu share, za mu gyara gurin.
Kamar yadda wato aikin ya ta tanada.
Yadda doka ta Yawwa.
Saboda haka aka zo aka fara aiki. Da yawan da aka fara da ana cewa ba za a yi ba. Kamar dai yadda ake cewa na Fanisau.
Na Fanisau kuma su ma suka zo suka gani an yi.
Yawwa. Da yawan da aka fara sai aka ashe da gaske ake.
Ranar farko.
Day two, ranar farko, rana ta biyu, rana ta uku. Da ƙarshe kawai shi kenan da aka ce za mu shiga Singa.
Da kansu suka
Shugaban Singa da kansa ya fara kwashe kayansa da kan hanya. Yana ji na.
Saboda sun riga sun ga me ya faru a can.
Ya ce da gaske ake. Aka kwashe kaya, ya gaya wa mutanensa.
Su kwashe.
Ya ce to duk wanda ya ƙi kwashe kayansa da kan hanya, to abin da aka masa shi ba ruwansa. A kan hanya kuke zaune. Yanzu layin Singa, inda ka san wani abu da ake cewa mita. Ban san karatu.
Na awon hanya na.
Ka ganta nan. Irin wannan guda 30 ce faɗin hanya.
Kuma kowace yanzu an fito da ita.
An fito da ita. Kuma sai ka je wai da ƙyar za ka wuce da adaidaita sahu. Wadda in ka je adaidaita sahu guda 30 ɗin sai su kusan wuce A tebur.
a lokaci guda.
A lokaci guda. Yanzu in ka je za ka auna mita 30 har da wani abu. Wani gurin 30, wani gurin 31, wani gurin da biyu. Amma dai akwai abin da ake cewa on the average. Wato in ka ɗauki, ban san me ake cewa average ba. Matsakaici.
Matsakaici.
In ka ɗauki matsakaici, mita 30 ce. To da muka je aka yi wannan aiki, da muka auna gurin sai ga mita 30 ta fito wani gurin da ɗaya.
Wanda dama kuma shine ƙa'idar yadda hanyar take.
Kafin a zo Singa, akwai hanyar da ake cewa, layin da ake cewa layin 'yan huluna. Wadda ya tafi, ya sunan inda 'yan parking ko Ya tafi Good.
Filin parking. filin parking.
To wannan gurin lokacin ba ban zo Kano da ba. Farkon shigowar wannan gwamnati ta mai girma gwamna. Sai ta ce to wane taimako za a yi wa mutanen kasuwa ne? In ce ai mai girma gwamna akwai taimako da yawa ai. Ba taimakon da ya wuce ma a kula da ƙananan ma'aikata, ƙananan 'yan kasuwa.
Ƙananan 'yan kasuwa na.
Na ce su ne abin ji.
Ƙwarai.
Na ce mai jarin miliyan 20, 30, 100 ba ruwanka da shi.
Gaskiya.
Ai 'yan ƙananan mutane masu jarin 150,000, 200,000 kuma su suka fi yawa.
Su ne suka fi yawa.
In ce to amma yanzu wannan gurin da aka cushe ba yadda za a yi su ma su ji daɗi. Kuma ko tashin hankali ake su suke shan wahala.
Ƙwarai kuwa. Tunda su ne a bakin hanya.
Yawwa. Ya ce to ya za a yi da wannan gurin? In ce to akwai yadda za a yi. Na je na auno shi aka samu mita 21.
Na gurin.
Faɗin. Tsakanin kuma mita ɗin da kake ji fa, mita 2 sai mota ta wuce.
A mita 2.
Mita 2.
Kaga aka samu mita 20 a ƙa'ida, wato mafi ƙaranta shi da a samu mota huɗu su wuce.
Yawwa. Na ce Your Excellency, idan muka ɗauki mita 6 kawai a tsakiya, a nan muna da mita 7, nan ma muna da mita 7.
An samu faɗin hanya.
Na ce maimakon hanya ɗaya yanzu muna da hanya biyu.
Ƙwarai kuwa an samu faɗin hanya kuma ga ƙarin wannan mita 6 na tsakiya.
Ya ce Suleiman wani abun zai wuce, wallahi zai yi. Ce to ka je ka zana, in ce to. In je in zana na fitar da shi. Da nuna masa sosai ya ce a ai ko haka ne.
Ya gan shi a zahiri.
Ga ta nan an gina wannan
Kasuwar ka wato
dogon benen wannan mai hawa biyun wannan wanda ya fito tun daga 'yan huluna.
'Yan hula Na fahimta, na fahimci wurin, na gane gurin.
ya tafi filin parking. Ne shi. Ga wannan mai kallon plaza.
Wanda shine ya raba wannan hanya da wancan hanya ta
Da hanya ɗaya ce amma kuma mota ma za ta wuce a da kwanciyar hankali, yanzu motoci za su
Da za su bi wannan layin, za su bi wancan, ga kuma wancan bene da aka gina mai hawa biyu, ina jin ko uku ne, hawa biyu.
Hawa biyu da Ground da first da second.
hawa biyu.
A turance ground ba ta da suna, zero ce. Sai ɗaya sai biyu. Za mu iya cewa hawa biyu.
Hawa biyu, hawa biyu, ya.
Da aka yi wannan sai ga 'yan kasuwa sama da 1000 ma zan ce.
'Yan tebura.
'Yan tebura, ga 'yan tebura an yi.
Ƙwarai kuwa.
Ya ce to ai wannan ba ƙaramin wato mutane aka yi daga cikin wannan matsala ba. Aka zo da aka gama wannan dama kuma a jere aka yi su, ana yin wannan aka yi wannan. Wadda isan Kantin Kwari shekara 7, 8 da ta wuce ya san layin da yake kallon plaza tarkace ne. Kawai da zana, katako, an yafa yadi.
Buge-buge ne.
Kawai duk gurin ya zama nuisance.
Shi ne wanda suke kiran temporary.
To yanzu ka duba fuskar gurin.
An ƙawata gurin.
Kuma an yi 'yan tebura.
An yi tebura a wurin irin wanda aka yi wancan na Filin.
Sun fi 1000.
Sun fi 1000, kuma ƙananan 'yan kasuwa ne.
Kuma kusan yanzu kusan kowa ma yanzu ya gamsu da wancan tsarin, ya ma fi jin daɗin wannan tsarin da ake kai a halin.
To yanzu abin da muke so mu yi shine da Turanci anti-wood, wato kamar za mu hana ganin katako a cikin kasuwanni.
Wanda idan Allah ya kiyaye dai gobara Ƙwarai ƙwarai kuwa.
Shine makamashin wuta ba fata ake ba. Wuta na tashi katako take ci.
Kuma shi yake asasa wutar ta bunƙasa.
Shine ga wahalar kashewa da ruwa. So muke muga an cire duk wani katako da ke cikin kasuwanni don a samu sanity da peace. Sannan structure ɗin da za a sa is beautiful. Wato za ta ƙawata cikin kasuwa.
Cikin kasuwa na.
It will look very harmonious. Irin za ka ga wani abu ne da za ka kallon sa.
Da zai baka sha'awa, na'am, zai burge ka, na'am.
Sannan shi ƙaramin ɗan kasuwa ɗin mun masa ɗan wani abu da ƙyar tebur ɗin nan naku. Amma advantage ɗinsa ya fi rashin yinsa. Na farko, yana da inda zai buɗe ya zuba kayansa. Ya je ko ya sallah ya dawo, ko ya je unguwa ya dawo, ko ya je gida ya dawo. Kai ko gobara ake, idan ya buɗe kayansa ya zuba a nan. Dan kamawar wuta ta awa 1, awa 2. Har ta mutu kayansa ba zai ƙone ba.
Kayansa ba zai ƙone ba.
Sannan yana da certificate na zama a wannan gurin. Shi ma maimakon da yake zama a gaban shagon ana korarsa. To shi ma yanzu mai Shi ma yana takarda, ya zama owner.
Shi ma yana takarda tasa. To ina ganin mai girma ina jin ko shi ne wanda muka gani a ofis ɗinka lokacin da muka yi takarda.
Shi ne.
Na ga an jejjera su.
Kwanan nan zan fara sashi a Kantin Kwari in Allah ya yarda. Da aka yi an ɗan samu matsala, ka san shi zane wani lokacin yana tafiya da yanayi. To gurin sai yayi zafi.
Na'am. Shi rumfar da aka yi ta sama kenan.
Yawwa, ta sama sai yayi zafi, ga gilas.
Ga kuma kamar rumfar na ga kamar roba ce.
Yawwa, to ba kuma wanda za a buɗe ba ne. Inda wanda za a buɗe na iska har shigo. Kuma a samu haske. To na zafin sai hana ƙananan 'yan kasuwa zama, sai muka damu. Sai muka zagaya muka to yanzu ya za a yi?
Menene matsalar?
Menene matsalar? Na biyu, gurin hawan ma ya musu kaɗan, sai muka ƙara guda biyar. Suna nan za a gansu a Along Ibrahim Town. Na farko kenan. Na biyu, shi gilas ɗin da ba a buɗe shi yanzu ana buɗe shi.
An yi yadda za a dinga buɗewa saboda iska ta shigo.
In an tashi a rufe. Iska ta shigo. Sannan da suka ce ƙofofin sun musu kaɗan, sai muka ƙara musu ƙofofi.
To, na ranka daɗe, wannan tebura da kuka yi na zamani da kuka zamanantar da shi, akwai wani tsari da aka yi ne wanda za a shi ɗan ƙaramin ɗan kasuwa zai bi ya mallaka?
Dama ta saboda yi muka yi.
Na'am.
A saboda ƙaramin ɗan kasuwa muka yi. Ai su da kake ganin sun san juna. Suna da ƙungiyoyi, suna da organization, suna da mutanensu.
Suna da tsari dai da suka yi na kowace na ƙungiyoyi
Yawwa, already sai muka bi ta tsanin Sai muka samu sunayensu.
shugabanci.
Ai in kai ka bar shi haka kara, ai sai wani ma ya taho daga Dawanau ya ce shi ma bayan ta yi kyau.
Ya ce nasa ne ko a bashi ƙwarai kuwa.
Yawwa, amma idan kai wannan ka samu ainihin wanda suke zaune a gurin. In kai maza ka ɗauke su a list. Har hotunan su muka ɗauka da lambar waya da wannan shine maƙocin wannan, shi kuma abin mun bashi lamba.
Shi wannan teburi da aka yi na zamani, na'am.
Mun bashi lamba kuma ba da za a goge ta ba. Inscribing muka yi. Kamar yadda yanzu yadda doron wannan yake. To sai mu yi rubutu ta kan shi haka. Ba zai gogu Ba zai gogu.
Ba yadda za a iya gogo.
Akwai lamba. Suna nan su za mu biya.
To ranka da mai girma MD, an yi wani sassauci ta yadda za su yi su mallaki abin cikin sauƙi ko dai kamar tsarin da aka yi na
Sosai. Sassauci ma na fiye da misali. Da sai ka ga mutum ya ajiye ɗan tebur guda biyu a gaban Shagonsa.
shago.
A shekara sai ka ji na karɓar 150,000 a hannunsa.
Shi mai shagon yana karɓa.
Yana karɓa ko 200. To mu yanzu kwata-kwata ma abin da ake so ma a bayar a mallaki abin 60,000 ne.
Har takardar.
Har komi ma 60,000 ne, kuma abin da za ka riƙa biya duka
Da gurin da tebur da takardar.
Against 250,000. 60,000.
Sai abin da ya kama na haraji zai biya.
Wannan kuma abu ne wanda Allah mun to ba wai ya 5,000, 3,000 ko a wata ko 500.
Kaga an sauƙaƙa An sauƙaƙawa al'umma.
Sosai. Ga ownership, mallaka.
Daga gwamnati.
Da gwamnati. Ba wanda zai ce maka ba haka ba. Kullum ina gaya maka, wallahi muna kwana muna tashi da ƙaramin ɗan kasuwa.
Ta yadda za a ga an bunƙasa masa.
Yadda za mu taimaka masa.
To ranka da ganin cewa akwai batutuwa da yawa da muke so mu tattauna, ga kuma lokaci ya fara ja. Mai girma gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje, a baya-bayan nan wato an jiyo shi a kafafen yaɗa labarai na yunƙurin ganin yadda kuka yi ƙoƙarin bunƙasa da zamanantar da kasuwar Kantin Kwari, ita ma za ku shiga kasuwar wato Abubakar Rimi Sabon Gari, wanda a halin yanzu akan wannan shirye-shiryen ake. To ita kuma tsarin nata ya sha bamban ne da na kasuwar.